الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Lallai ne mu muka saukar da Alƙur'ani, kuma lallai mu ne masu kiyaye shi. Karantar da Alƙur'ani ta intanet. Haƙiƙa Allah ya ɗaukaka ƙasar Saudi Arabia da haramai guda biyu masu alfarma, ya kuma sanya ba da kulawa ga littafin Allah abin da mahukuntan ƙasar suka fi ba wa fifiko ta hanyar isar da shi ga mutane, kamar yadda ya sauka ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ne, babban ofishin kulawa da masallatai biyu masu alfarma ya yi kwaɗayin keɓance wani ofishi wanda zai tsayu a kan kula da tsara alƙur'anan da suke cikin harami, wanda aka raɗa wa suna Ofishin Kula da Alƙur'anai da Littattafa da Karantar da Alƙur'ani ta Intanet. A don haka ne hukumar ta samar da zunzurutun alƙur'anai 1,200,000 a cikin harami, waɗanda aka keɓe musu kantocin ƙarfe masu mabambancin girma har guda 3,783, waɗanda aka rarraba su a kowane ɓangare na masallacin mai alfarma. Wannan ofishi ya kuma bai wa 'ya'yan musulmi waɗanda Allah ya jarrabe su da rasa idanu kyakkyawar kulawa ta hanyar raba alƙur'anai irin nasu a ɓangarorin haramin waɗanda aka rubuta su da harshen Braille, wanda adadinsu ya kai alƙur'ani 450, kowane cikakken alƙur'ani 06 ne cikin manyan bugu. Kuma yayin da ya kasance burin kowanne musulmi bai wuce ya haddace alƙur'ani ba, wannan hukuma ta samar wa kowanne musulmi a ko'ina yake a duniya hanyar da zai cimma wannan buri. Sai ta ƙirƙiri karantar da Alƙur'ani ta intanet na haramai biyu masu alfarma, domin karantarwar ta kasance daga cikin masallaci mai alfarma zuwa ga dukkan mai son kyautata karatun Alƙur'aninsa har sai ya samu takardar shaidar karatun Alƙur'ani, wato ijaza, da salsalar malamai tun daga kan malaminsa har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan ta hanyar intanet, gwargwadon wasu keɓantattun siffofi. Wannan yanayi na karatu cikin yardar Allah, sa'annan da tsayuwar da waɗanda ke tsaye a kansa suka yi, ya samu lambar yabo a jerin shafukan karantar da Alƙur'ani na duniya, inda ya yi fice a tsakaninsu a shekarar 1436. Kuma saboda muhimmancin Alƙur'ani mai girma a rayuwar musulmi, wannan hukumar ta yi kwaɗayin yaɗa littafin Allah ta hanyar koya da koyarwa da raya lokutan waɗanda suka ziyarci masallaci mai alfarma da duk abin da zai yi musu amfani, kuma domin su kasance ababen buga misali, su zama mutane nagari ga iyalansu da ma al'ummarsu, kuma domin ganin an tabbatar da batun raya masallaci mai alfarma ta hanyar karanta Alƙur'ani mai girma da hanyar karantar da shi kamar yadda ya dace a tsakanin musulmi, suna neman saukar rahamar Allah da neman yardarsa ta hanyar ware musu maluma a makarantun haddar Alƙur'ani mai girma, wanda suke a ko'ina a dukkan ɓangarorin masallacin mai alfarma. Kuma ita wannan hukumar ta gudanar da musabaƙoƙin Alƙur'ani ga masu sabuwar hadda ko masu bitar Alƙur'ani mai girma da tajwidinsa, kuma ta ba da kyaututtukan ƙarfafa gwiwa a kan haka. Waɗannan nasarori ba za a cin musu ba ba domin falalar Allah ba, sannan da kulawa ta musamman daga Khadimul Haramain Sharifain, Sarki Salman ɗan Abdulaziz Al Saud, wanda yake yi dare da rana wajen hidima ga haramai biyu masu alfarma da kuma ba da kulawa ta musamman ga littafin Allah da duk abin da zai amfanar da musulman duniya gaba ɗaya a nan duniya ko kuma a lahira.
الله أكبر،
أشهد أن لا